Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 49 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana sallah tana kuka gami da roƙon Allah ya fitar da ita daga wannan babbar masifar da ta jefa kanta a ciki. Eh, gaskiya ne ita da kanta ta san rashin jin magana na gaba da ita ne ya janyo mata shiga wannan masifar. Sai yanzu take ganin babban kuskuren da ta tafka a rayuwarta. Wai shin ma meye laifin Abba Abbas da ta ƙi shi? Meye aibinsa? Zuciyarta ta ce mata tsufa ne babban abin da ya sa kika tsane shi. Wasu hawaye suka shararo mata. Eh, gaskiya ne a wancan lokacin ta ƙi Abba Abbas saboda tsufansa. Tana ganin kamar akwai matsala idan ta zauna da shi tunda ba tsaran aurenta ba ne. Shi ya sa ta dinga yunƙurin rabuwa da shi domin ta auri daidai da rayuwarta, wanda take tunanin shi ne zai iya ba ta dukkanin soyayyar da take buƙata. Sai ga shi kuma tun ba a je ko'ina ba, ta ga bambancin auren tsoho da yaro. Wane irin kulawa da soyayya ne ba ta samu ba a gurin Abba Abbas? Wane irin rarrashi da kyautatawa ne mutumin nan bai yi mata ba? Tun kafin ta san wace ce ita yake hidima da ita shi ne cinta, shanta, suturarta, iliminta da duk wata ɗawainiya tata. Komai na rayuwa ta samu a hannun bawan Allah nan. Amma saboda tsabar son kai da rashin adalci ta watsa masa ƙasa a ido. Ta bijire masa ta dinga nuna masa ƙiyayya ƙarara. Har sai da ta samu nasara a kansa ya sake ta. Burinta ya cika na auren muradin zuciyarta. Sai ga shi kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba tun kafin a je ko'ina ba shi. Ya yanke mata mummunan hukuncin da bata taɓa tsammani ba. Haƙiƙa da ta zauna zaman aure da ɗan ta'adda kuma ɗan luwaɗi irin Bash, to gara ta zauna zaman aure da tsoho ɗan shekara 70 ko 80. Don ta san a gurinsa za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da take buƙata. Haƙiƙa sai yanzu ta yi karatun ta nutsu kuma ta fahimci alherin da iyayenta suke neman ta da shi. Tana bijirewa. Shin yanzu da wane ido za ta kalli iyayenta? Da wanne kuma za ta kalli Abba Abbas ɗin? Me za ta je ta faɗa musu yana faruwa a tsakaninta da Bash? Shin za su karɓi maganarta da muhimmanci ko kuwa? Duniya da su gabaki ɗayansu sun san da cewar ita da kanta ta zaɓi Bash, ta ce musu shi take so ya zama abokin rayuwarta. Kuma har yanzu ba ta manta gargaɗin da Baba Talatu ta yi mata ba. Yana nan a ƙwaƙwalwarta ba ta manta ba. A yadda rayuwar nan ta juya mata baya, wa za ta tunkara a cikinsu ta faɗa masa matsalarta ya yarda? Rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Naja'atu 'yar gata kuma 'yar gaban goshin Abba Abbas ita ce ta kasance a wulaƙance a lalace a hannun Bash. Shi ya ci mutuncinta, mahaifiyarsa da 'yar uwarsa su ci mutuncinta, su wulaƙanta ta su taka ta yadda ransu yake so. Gabaki ɗaya Munira ta canja mata, tsakaninsu kallon banza ne da baƙar magana. Sosai take cikin mawuyacin hali da takura, wayarta kuwa dama tuntuni ya ƙwace. Don ranar da zai ƙwace wayar tana jin mahaifiyarsa na zuga shi akan ya ƙwace wayar. Domin wai barin wayar a hannunta akwai matsala, kada ta je ta tona masa asiri a gari. Ai kuwa a ranar ya karɓe wayarsa ya bar ta cikin halin baƙin ciki da damuwa. Kasancewar wayar na ɗebe mata kewa sosai. Haka dai ta ci gaba da kasancewa cikin damuwa gami da nema wa kanta mafita. Domin tana ganin Bash da mahaifiyarsa da ‘yar uwarsa rayuwarta kawai suke nema. To idan ba haka ba me ta yi musu da zafi da za su dinga azabtar da ita? Abinci sun daina ba ta mai kyau. Wani sa'in ma yini take da yunwa a gidan sai ta ji tana shirin mutuwa. Sai ta ji tana shirin mutuwa tukunna za ta je ta tsaga billanta ta ce tana buƙatar abinci, to nan ma sai an ja mata rai za a sa mai aiki ta kawo mata. Shi ma ba wanda zai gamsar da ita ba. Haka nan take haƙuri ta karɓa ta je ta ci ta kwanta, sannan komai dare Bash ya dawo daga yawonsa. Haka zai afka mata ya ta sasaƙarta tana ihun wahala. Saboda gabaki ɗaya rashin gamsasshen abinci mai gina jiki ya sa ni'imar da take ɗauke da ita kullum a bushe take ƙamas. Haka Bash yake gwada mata rashin imani ya yi ta jajjagarta yana ƙoƙarin kai ta lahira. Ai kuwa kafin ka ce kwabo ta lalace ta zama tamkar zautacciya. Kusan kullum cikin firgici take, daga ta kwanta bacci za ta yi ta mugayen mafarkai marasa daɗi. Rashin abinci da rashin kwanciyar hankali da kulawa ya mayar da Naja'atu shiru-shiru. Kullum tana ɗakinta a zaune ko a kwance. Yanzu ta daina wasa da ibada, lokacin sallah na yi za ta yi ta ɗaga hannunta sama. Tana roƙon Allah ya kawo mata mafita. Ranar Lahadi Momi da Munira tun safe suka fita gidan sai ya kasance shiru.
Kaɗaici da damuwa ya ishe ta, sai ta shirya tsaf ta fito cikin hijabi. Ta fita harabar gidan tana kalle-kalle. So take ta samu ta fita daga gidan ta je ta nemi gidan Maman Sajida ko za ta taimake ta da shawarwari. Tunda dai Maman Sajida ta san labarin rayuwarta, to wataƙila akwai irin taimakon da za ta yi mata. Mai gadin gidan ne ta ga ya buɗe gate, mota ta shigo, gabanta ya yanke ya faɗi. Don a tunaninta ko Bash ne. Har tana mamakin abin da ya dawo da shi kuma. Sai ta ga ba shi ba ne, mahaifinsa ne ya fito daga motar. Yana sanye da ƙananun kaya, shirt da jeans da farin gilashi a idonsa. Dama bata taɓa ganinsa ba sai a hoto. Kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta. Tana jin faɗuwar gaba. Wani irin kallo Alhaji Aminu yake mata, da sauri ta tsuguna har ƙasa tana gaishe shi. Yana wani murmushi irin na shegun 'yan duniya ya amsa yana shafa gemunsa. Ta miƙe tana ƙoƙarin komawa gurinsu, ya ce, "Daughter, zo mu je, akwai muhimmiyar maganar da nake so na yi da ke." A sanyaye ta kalle shi tana mamakin maganarsa, wace irin magana zai yi da ita. Cikin zuciyarta ta ce ko dai ya samu labarin baƙar wahalar da mutanen gidan nan suke baki, zai rarrashe ki. Ajiyar zuciya ta sauke ta bi bayansa cikin gidan tana jin faɗuwar gaba kaɗan. Kasa nutsuwa ta yi a falon sanin da ta yi cewar babu kowa, hatta da mai aiki ba ta zauna ba. Ita ma ta tafi sabgoginta. Tunda ta san da cewar masu gidan ba sa nan, ta yi tafiyarta, sai da yamma za ta dawo ta yi aikace-aikacenta. Tana zaune a inda take ta ji muryarsa yana kiranta daga cikin ɗakinsa, ta amsa da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin. Gabanta ne wani irin faɗuwa ganinsa daga shi sai gajeren wando a tsaye a bakin ƙofar ɗakin. Da sauri ta juya za ta fita, kawai ta ji ya riƙe hannunta ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ta ji yana kici-kicin ƙulle ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta ambata kenan ta yi kukan kura ta bangaje shi da mugun gudu ta fita daga ɗakin tana gyara hijabinta da ya tattare. A sukwane ta fito a harabar gidan tana rarraba idonta, sai haki take tana waige-waige. Can ta nufi bakin gate gabanta na dukan uku-uku. Tana ƙoƙarin buɗe ƙaramar ƙofa mai gadi ya fito daga ɗakinsa. Ai kafin ma ya ƙaraso ta buɗe ta fice daga gidan. Mai gadi da ya fuskanci cewa ita ce sai ya mayar da ƙofa ya rufe ya koma ya zauna hankalinsa kwance don bai yi tunanin guduwa ta yi ba. Hanya ta kama ta dinga tafiya tana yi tana goge hawaye gami da nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wani irin gida Allah ya kai ta, ashe shi ma mai gidan ɗan bunsuru ne? Wai shin to da yake ƙoƙarin ƙulle ta a ɗakinsa me yake shirin yi mata? Tsayin wata 3 da ta yi a gidan bata taɓa ganinsa ba saboda washegarin ɗaurin aurensu ya yi tafiya. A tunaninta dawowar sa kenan, amma saboda tsabar shi mara mutunci ne zai haike mata a matsayinta na matar ɗansa. Babu shakka rayuwarta na cikin gagari. Yana cikin gagarumin haɗari, dole ne ta nema wa kanta mafita tun kafin wata mummunar ƙaddara ta afka mata. Ta ci baƙar wuya kafin ta kai kanta gidan Maman Sajida. Lokacin ma da ta je ba ta nan, ta tafi kasuwa cefane. Sai ta samu rumfar kwanon da jama'a ke zama ta zauna tana wani irin nishi mai wahalar gaske. Duk wanda zai wuce sai ya kalle ta, kai wasu ma har tsayawa suke su yi mata magana. Ganin haka ya sa ta yi shahadar shiga gidan Maman Ladi. Tana shiga sauran gidan ta soma jin muryar Maman Ladi sai zage-zage take yi. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ga mutum ya fito yana gyara kwalar rigarsa sai zabga tsaki yake. Da yake Sale ba a cikin hayyacinsa yake ba bai ma ganta ba. Ya sa kai ya fita daga gidan. Naja'atu ta yi kasake tana jiyo Maman Ladi na faɗin, shege tsinanne. Wallahi na daina yarda kana yi min hawan ƙawara, kullum sai ka zo kana cika ni da daɗin baki. Da daddare ka haye kaina ka yi ta suburbuɗa ta, amma washe gari idan na tambayi kuɗin cefane ka ce baka da shi. To wallahi na daina yarda da kai tunda abin ya zama rashin mutunci. To kwanan auren ma siyarwa zan yi. Idan kana buƙata sai ka biya kuɗin. Zan bar ka ka yi aikin banza kawai. Naja'atu gabanta ya tsananta faɗuwa, shin wane irin zaman aure Maman Ladi take yi da mijinta? Idan akwai matsala su rabu ai babu dole, me zai sanya kullum su dinga tsinewa junansu? Gidan ta shiga da salama a bakinta. Maman Ladi na wuce ta ce, ke kuma daga ina? Dama baki tafi garinku ba? A sanyaye ta ce, na tafi, ƙaddara ta sake dawo da ni. Maman Ladi ta ja tsaki mai ƙarfi ta ce, ke kowa da kika gani yana da matsala, don Allah kada ki ce za ki faɗa min matsalarki. Ki rabu da ni na ji da matsalar da ta dame ni. Zama ta kan tabarma ta ce, Maman Ladi, don Allah zauna mu fuskanci juna. Maman Ladi ta yi mata wani irin kallo kafin ta zauna tana kallon ta. Ta ce, me kike shirin faɗa min ne? Murya na rawa ta ce, Maman Ladi, don Allah ki dinga sawa zuciyarki ruwan sanyi. Kafin na shigo gidan nan duk na ji irin zage-zagen da kike yi. Don Allah ki daina, babu kyau zagin miji da tsiyata shi. Ko banza kun haihu da juna, idan ya lalace za ki fi kowa jin ciwo saboda 'ya'yan da kuka haifa tare.
Maman Ladi ta sauke gauron numfashi kafin ta ce, wallahi Naja'atu, mutumin nan ba shi da mutunci. Tun da ya aure ni yake bani wuya, gabaki ɗaya baya sauke haƙƙina da yake kansa. Kin dai zauna kwana 2 kin ga irin rayuwar da nake yi. Abinci ma da ƙyar yake bani, da farko na ɗauka babu ci. Sai da na yi bincike na gane cewar yana samun kuɗi, kawai yana baƙin cikin ya kawo gida, sai dai ya je ya lalatar a waje, da daddare kuma ya ishe ni da jaraba. Shi yasa na yanke shawara kan cewa duk ranar da ya nemi ya yi wani abu da ni, sai ya biya ni, don ni ba shashashar mace ba ce. Naja'atu shiru tai tana nazarin maganar matar, ta ce, Maman Ladi, ki daina wannan maganar don Allah, Musulunci bai halarta hakan ba. Ki amince da mijinki a duk lokacin da ya buƙace ki, matuƙar ba a cikin tsarki kike ba. Sannan dan Allah ki daina kama mijinki da kokawa kuna dambe a gaban yara, kin ga ƙarfin ku ba ɗaya ba ne. Kuma kina da ‘ya mace, wata rana abin da kika aikata a kan babanta ita ma shi za ta aikata wa mijinta. Kuma idan ban manta ba, kwanaki na ji Maman Sajida na yi miki nasiha kan cewar ki dinga haƙuri da kaɗan. Idan ba za ki iya ba to ki kama sana'a, shi kuma ki ƙyale shi da halinsa. Matuƙar yana zaluntar ki sai Ubangiji ya saka miki. Wannan tashin hankalin da kike yi da masifa ba shi ne zai kawo miki kwanciyar hankali ba. Mama Ladi jikinta ya yi sanyi jin nasihar da Naja'atu ta yi mata. Ta ce, shi kenan Naja'atu, zan yi ƙoƙarin ganin na ɗauki shawararki. Amma wallahi abin ne da ciwo. A ce 200 shi ne kuɗin cefanen gida, ki duba ki ga yadda rayuwar nan ta koma. Komai ya yi tsanani, kuma yanzu da kike magana na kama sana'a, ina na ga jarin da zan yi sana'ar da shi? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, insha Allahu ni idan na sami yadda nake so zan baki jari ki dinga sana'a domin ki rufa wa kanki asiri. Amma don Allah ki daina wannan mummunar ɗabi'a da kike yi a gidan aurenki. Allah sarki Naja'atu, rayuwa ta koya mata hankali, wai yau ita ce take yi wa wata nasiha. Mama Ladi ta ce, to na gode sosai Naja'atu, Allah ya saka da alkhairi. Naja'atu na ƙoƙarin yin magana Mama Sajida ta shigo gidan. Ganin Naja'atu ya sa ta tsaya tana mamaki, murmushi mai ciwo Naja'atu ta yi ta ce, kin yi mamakin ganina ko? Mama Sajida ta ce, wallahi kuwa, ai na ɗauka kin tafi. Naja'atu a sanye ta ce, na tafi, mummunar ƙaddara ce ta sake dawo da ni. Maman Sajida ta riƙe bakinta haɗi da faɗin, wace irin mummunar ƙaddara kuma? Maman Ladi ta ce, ni ma mamakin magana nake, dama yanzu nake shirin tambayar ta. Sai ga shi kin shigo. Maman Sajida ta zauna kusa da ita ta ce, ni wallahi jikina ya yi sanyi da jin wannan maganar Naja'atu. Wace irin ƙaddara ce ta dawo da ke garin Jos?
Zafafan hawaye ne suka shiga zubowa daga idonta tana kuka mai tsuma zuciya. Ta shiga ba su labarin abin da yake faruwa tun daga farkon al'amarin har ƙarshe, ba ta ɓoye musu komai ba sai da ta faɗa musu.
Maman Ladi ta riƙe baki cikin mamaki gami da al'ajabi ta ce, ikon Allah. Yanzu Naja'atu, dama ashe ke ce matar da Bash ya aura?
Mu dai mun samu labarin cewa ya yi aure, ya auri 'yar Kano kuma bazawara. Har a gari aka dinga surutu, da yawa mutane na cewa dama sai da ya je inda ba a san halinsa ba ya nemi aure. Dan gabaki ɗayanmu nan mun san shi kuma mun san mummunar sana'arsa ta 419, damfara gami da sace-sace a manyan gurare. Uwa uba harkar luwaɗi da yake yi. Gaskiya duk wanda yake da hankali ya kuma san waye Bash to ba zai ɗauki ‘yarsa ya aura masa ba. Dan a zahirin gaskiya Bash ba mutumin arziki ba ne kuma ba mutumin da za ka yi fatan ka haɗa zuri'a da shi ba ne. Sai kuma maganar mahaifinsa da kika ce ya ƙulle ki a ɗaki yana neman lalata da ke. Gaskiya na yi mamaki sosai, dan a sanin da jama'ar gari suka yi masa mutumin kirki ne. To amma babu mamaki Ubangiji ne ya nufin tona masa asiri. Wataƙila ya daɗe yana lalata da 'ya'yan mutane sai yanzu asirinsa ya tonu. Gaskiya duniyar nan abar tsoro ce, wallahi Naja'atu na tausaya miki. Da tun farko kin zo kin faɗa min halin da ake ciki, wallahi da ba zan bar ki ki auri Bashi ba. Allah sarki Maman Sajida. A lokacin da idanun Naja'atu suka rufe, komai za ki faɗa mata akan auren da Bash aure da Bash ba za ta ɗauka ba. Mama Ladi ta ce, ni wallahi abin ne ma yake bani mamaki. Na rasa abin da zan ce. Allah dai ya sa baki da ciki dan shine babbar matsalar a yanzu. Naja'atu na goge hawaye ta ce, ba na tsammanin ina da ciki Maman Ladi. Ni tunani na yadda zan yi na kuɓuta daga hannun waɗannan mugayen mutanen. Mama Sajida ta ce, gaskiya zamanki a tare da su bai taso ba. Yana da kyau ki nema wa kanki mafita, ki je gida ki shaida wa iyayenki halin da ake ciki. Maman Sajida, ina jin kunyar tunkarar iyayena da wata magana. Wallahi mahaifiyata ta yi min gargaɗi kan cewar kada na sake na zo gida da wata matsala, tunda dai ni na ji na gani da auren Bash. To na je na zauna na yi haƙuri. Maman Sajida ta ce, to ai wannan matsalar babba ce, dole su san da ita. Idan ba so suke ki shiga cikin masifa ba. Shiru dai tana kuka gami da tunanin yadda za ta yi.
Naja'atu haka ta wuni a gidan Maman Sajida suna ta bata shawarwarin yadda za ta yi. Za ta tafi Maman Sajida ta bata 500 haɗi da soyayyen nama mai uban yawa. Har bakin titi suka rako ta ta shiga Napep, su kuma suka juya suna sake tattauna maganar. Cikin fargaba ta shiga gidan, ta sauri ta shiga gurinsu ta rufe da ki, saboda har yanzu tsoro take ji kada ƙaton kwarton gidan ya san ta dawo ya zo ya afka mata. Da yake ta ci abinci ta ƙoshi a gidan Maman Sajida, bata damu ba, sai dai kwanciyarta tana ta istighfari a cikin zuciyarta. Ango. Ɓangaren Abba Abbas kuma al'amura suna tafiya cikin tsari da kwanciyar hankali. Maganar aurensa da Zainab ta kammala. Iyayensa da duk wani makusancinsa ya san da maganar. Halisa ta shiga cikin tsantsar tashin hankali da damuwa, jin cewa mijin nata zai auri yarinya mafi ƙarancin shekarun Naja'atu. Sai duk ta raina kanta, kullum tana kwance a ɗaki tana nadamar rayuwa. Duk abin da ake buƙata ango ya yi. Abba Abbas ya yi wa yarinyar, sannan ita ma Halisan ya yi mata daidai gwargwado. Duk domin ya kwantar mata da hankalinta. Gidan shi da ke Ɗanbare ya sa aka sake ƙawata shi da abubuwan more rayuwa da jin daɗi. Dama ɓangare uku ne nashi guda, na amarya da na uwar gida ɗaya. Kafin zuwan ranar ɗaurin aure da kansa ya je har gidan limamin. Ya ga yarinyar, masha Allah. Ya yaba sosai da ita Zainab mai matsakaicin tsayi da ‘'yar ƙiba, amma ba mai muni ba, kuma masha Allah tana da kyau daidai gwargwado. Dan ba za a sa ta a layin munana ba. Sai dai yadda yarinyar ta karɓe shi tana nuna masa iya yi da rashin ta ido. Abin ya ba shi mamaki matuƙa. Ya lura da yarinyar na son sa sosai, musamman yadda take yawan kiran wayarsa akai-akai. Da sassafe za ta kira shi ta gaishe shi, idan rana ta yi za ta kira shi ta tambaye shi yanayin kasuwa. Idan dare ya yi kafin ya kwanta sai ta kira shi ta yi masa sai da safe. Shi al'amarin ya dinga ba shi mamaki matuƙa. Yana mamakin wayo da dabarar yarinyar, babu shakka ko cikin mata uku ya ajiye ta zai iya zama da su. Saboda tana da wayo da kuma iya mu'amala ba irin Naja'atunsa ba. Sarkin rigima da koke-koke ba. Yanzu dai komai ya kammala, an kuma tsayar da ranar da za a ɗaura aure. Juma'a mai zuwa bayan an gabatar da sallar Juma'a. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar da muku Maman Al'amin.